Fatiha, Salatul Fatiha. Li'ilafi da Falaki da Nasi. Go. Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Ko kaɗan ko minti 4 ko. Duk da ku raba wannan guntun da la haula wala quwwata illa billahi bakwai.
Amin.
Wallahu galibun ala amrihi bakwai. Iyayen mu Allah ka yi musu gafara. Allah ya sada su da rahama. Allah ya girmama ladan su. Allah ka yafe mana. Allah ka yi mana albarka. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye bayan mu. Allah ka raba mu da duniya lafiya.
Amin, amin.
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah ya karɓi azumin mu. Allah ya sa mu cikin ƴantattun bayi. Allah ka amsa addu'o'in mu. Allah ka yafe mana. Allah ka gyara zukatan mu. Allah ka gyara ƙasar mu. Allah ka azurta mu da mafita. Wannan jiha tamu mai albarka, Allah ka mana maganin duk abin da yake damun mu. Ka dawo da masana'antun mu ya Allah. Ka haɗa kawunan shugabannin mu. Allah ka sa mu gama lafiya. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin ayoyin Alƙur'ani masu albarka na Lailatul Qadri, inna anzalnahu fi lailatul qadri. An ambaci wannan kamar da Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Shi Abu Huraira wani mutum ne mai naci kusa da manzon Allah. Ya ce, man qama lailatul qadri, wanda ya tsaya da ibada daren Lailatul Qadri. Amma ya kamata mutane su gane, ba wai ka raye daren tun daga magariba har sallar asubahi ba, a'a. Allah Tabaraka wa Ta'ala baya rena kaɗan. Ɗan ƙanƙanin abin da za ka yi da kyakkyawan niyya, idan Allah ya sa maka albarka, ka yi sa'a. Mutane suna ganewa? Ƙanƙanin abu za ka yi, ɗan ƙanƙani bai kai ya ƙa ibada ba a sha ba ta kai ta kawo ta kai. Kaga idan kai sallar asubahi, kai sallar isha'i cikin jama'a, ai ka yi tsayuwar dare. Amma kai tsayuwar dare gaba ɗaya ba ka yi sallar asuba cikin jama'a ko akan lokaci ba, ai baka burge ba. A'a, kai sallar isha'i cikin jama'a, Allah ya baka wannan ladan da yake badawa, ya fi ka je ka yi tahajjudi awa 3 kana tsaye, kana ruku'u, kana sujada, ka bar farilla. Wancan ba dole ba ne. Ya kamata da Allah ‘yan uwa mu dinga ɗaukar abin da ya zama na wajibi muhimmi, wanda ya zama na mustahabi ba kar mu matsa cewa sai mun mai da shi fiye da na wajibi. Yace man qama lailatul qadri Wanda ya tsaya daren Lailatul Qadr imanan wa ihtisaba, kana mai imani, kana mai neman yardar Allah, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, Allah ya gafarta ma abin da ya gabata daga zunubanka. Wa man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, wanda ya tsaya ya kiyaye alfarmar watan Ramadan, ya yi azumin, Allah ya gafarta mar zunubansa, ya zama kamar nan uwarsa ta haife shi. Imam al-Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, Nisa'i, Ibn Majah sun rawaito wannan hadisi. Wanda ya tsaya cikin watan Ramadana kuma ya tsaya da kiyayewa da raye daren Lailatul Qadri, shi ma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi masa gafara. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi ya ce, an tambayi Annabi, aka ce maza Allah ya ba mu labarin Lailatul Qadri. Annabi ya ce, hiya fi shahr Ramadana. Lailatul Qadri tana cikin watan Ramadan, kuma a fil ashril awakhiri, tana cikin goman ƙarshe. An gane? Tana cikin goman ƙarshe na Ramadan. To, 13, 15, 17, 19, so ake dai ka raye daren da ayyuka na alkhairi. Saboda haka ‘yan uwa, mai ta ƙoƙari. Ai kuma akwai wani babban abu da Allah yake ƙara yi mana. Daren an ce an ga wata yau, gobe sallah, waɗanda Allah ya musu gafara a farkon azumi, duk lokacin buɗe baki da dare har zuwa ƙarshen wannan azumin, Allah zai ninka kuma ya ƙara gafarta ma waɗansu saboda albarkacin wata Ramadan. Ya kamata yan uwa mu yi ƙoƙari ƙwarai a dinga kiyaye matsayi da girma da martabar wannan wata. A daure, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ra'aitu rajulan min ummati, na ga wani mutum a cikin al'ummata ina lallage da bakinsa, yana fama da ƙishirwa. Mutum ne a al'ummata, ji manzo Allah, yana fama da ƙishirwa. Fa ja'ahu siyamu shahr Ramadan, sai watan azumin Ramadan ya zo, sai ya shayar da shi ruwa sai da ya ƙoshi. Wannan Annabi ne ya ce ya ga wani mutum cikin al'ummarsa, ƙishirwa ta dame shi, amma sai watan azumi ya zo ya ba shi ruwan ya sha. To Allah ya mana muwafaqa.
Amin.
Akwai zakatul fitri, zakkar fidda kai. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan aya, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fa salla. Sai Annabi ya ce ita ce zakatul fitri, wato zakka da ake fitarwa kafin a je idi. Kafin a je idi. Ana cewa ma ana fidda ita kwana 2 kafin idi, saboda a wadata waɗanda ba su da wadata, su ma su samu walwala da jin daɗi kafin su je filin idi. Kuma ana ba da gero, ana ba da dawa, shinkafa, sha'ir, wasu na ba da ma dabino da cikui, ya danganta da yanayin abincin garin. Amma ba na ji malamai sun yalwata, suna cewa ko salad mutum ya haɗa ya bayar, mutum ya ci ya ƙoshi, ya yi zakatul fitri. To, wataƙila dai ijtihadi ne. Kaga yanzu dai in ka ba mutum dawa kafin ta zama tuwo, kai, ya kake gani malam? Eh? Kuka, daddawa, magi, Mai, ruwa, itacen hurawa.
Surfe.
Niƙa. To. Ko kuwa jama'a? Yawwa, dama dama shinkafa a sa mata mai da yaji, ko ka samo magi guda ɗaya, in ka dafa ka ɗan barbaɗa mata, ka ɗan taste a bakinka. To, amma ka samu salad haɗaɗɗe yadda za a ba mutum ya ci ya ƙoshi. Yaya? Ko shinkafa ko makarona, ko shinkafa da makarona, inda hali ma ɗan ɗora wani ɗan nama a kai. Ga farilla, ga sunna, ga mai ɗaya?
Mustahabbi.
Ga mustahabbi. Ai kaga mutum ya ci ya ƙoshi sai masallaci, in ba ya sa ma sai bacci saboda ya ƙoshi. To amma dai a dinga bi dai a hankali, kada mu yi wa addinin Musulunci dai ganganci. Abinda Musulunci ya ce a yi sai a yi. Allah yana sane da dukkanin ƙarshen zamani, duk abin da zai zo. Allah ke mana gafara.
Amin.
To Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ya kyauta ƙarshen mu.
Amin.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Jiya akwai aya ta kusa da wannan, وما يلقاها إلا الذين صبروا. Shi ka yafewa mutum lokacin da ya bakanta ma, ya cutar da kai, ya zama dalilin cutuwarka, kai kuma Allah ya baka dama za ka iya rama abin da ya ma. To idfa billati hiya ahsan, ayi haƙuri. Amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya san halin zuciya da shaidan, ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Ka zo kana neman alfarma wajen wani bawan Allah, Allah ya masa baiwa, shi babban mutum ne. To, ka nema ya ƙi, ya wulaƙanta ka cikin jama'a ma, ƙila wani ya yi ma, ya tozarta ka. Shi kenan, ana nan, ana nan, wannan matsayin da Allah ya bashi sai ya gushe, kai kuma Allah sai ya baka, ko ya ba ɗanka, don ana yi. Yukhrijul hayya minal mayyit. Talaka sai ya haifi gwamna, talaka sai ya haifi shugaban ƙasa, talaka sai ya haifi minista, talaka sai ya haifi kowa ma. Allah yana yi. Sai Allah ya baka, shi kuma lokacinsa ya wuce, sai wata buƙata ta koro shi, shi kuma sai ya taho. Ƙila ka sa irin abin nan na zamani, CCTV ake cewa ko? Kana kallon duk wanda ya shigo ofishinka, da wanda suke zaune, da na gaba, da na ina, duk kana kallon su. Sai ka ga wannan mutumin, sai ka kira wani yaron ka ce, "Wani, wannan ba wani ba ne kuwa?" Ce shi ne, ce, "Shigo da shi Allah, shigo da shi, tunda muna meeting, ka zauna da shi, a ɗauko ruwa ka bashi." Ina fita ya ce, "Ranka ya daɗe, ai mai gida ne ya ganka a abin talabijin, ya ce ka shiga ka zauna, ya za ka zo ka tsaya a nan?" Kai ka san cin mutuncin da ka yi mar a lokacin da kake kan gwamninka. Yau kuma gashi Allah ya yi masa baiwa, ga yadda ya zama. Kai da kanka za ka ji wani ɗar da sanyi ya zo ya zauna da kai, tare da zauna da Allah muna ɗan taro ne, zauna, zauna, kawo maka ruwa ka sha.
Za ka dinga tunanin abin da kai mar, kana cewa a ranka, anya fa na kyauta? Oh Allah, haka yau kuma kai. To wannan babban makaranta ce gare ka. To ina magana ba akan wanda ya yi na da ba, musulunci yana magana akan wannan na yanzu wanda yake kan dawansa. Allah na cewa wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Ka yafe, ka kau da kai, ka yi haƙuri, sai wanda Allah ya arzuta da haƙuri. Wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Ba kowa za a yi mai irin wannan cin mutunci da tozartawa ba, yi haƙuri sai mai rabo. Wayan ma yin zagan naka min shaitan na zagon fasta billah. Yana yiwuwa ka san halin shaidan da zuciya, shaidan yana iya ma wasu wasi, kar ka yi abin da Allah yake so, ɓata mar, yi kaza, yi kaza, bar kaza, yi kaza. To ka nemi tsari, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wani ne zo yana zagin ka a cikin mutane, kai shiru, ya ci gaba, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillah, sai shaitan ya tafi ya baka. Wani ya zo yana gaya wa Sayyidina Abubakar bakan magana a halaran manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiru, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya shiru, mutumin ya ci gaba. Sayyidina Umar a Sayyidina Abubakar ya ce, ya Rasulullahi, kana jin abin da yake yi, gaya min. Sai manzo Allah ya tashi. Sai da Abubakar sai ya bi shi, ce ya Rasulullahi, ko na yi laifi ne? Sai annabi ya ce a'a, lokacin da yake gaya ma magana, mala'ika yana ƙaryata shi, ana rubuta ma lada. Da kai magana sai shaidan ya zo. Ni kuma ba zan zauna waje ɗaya da shaidan ba, shi sa na tashi. Yana so ya ɓata ma rai, kai ma ka ba da amsa. To yana daga cikin abin da annabi yake cewa yana daga babban zunubi mutum ya zagi ubansa. Aka ce, ya Rasulullahi, yaya mutum zai zagi ubansa? Annabi ya ce wannan ya zagi uban wannan, wannan ya zagi uban wannan, kowa ya zagi ubansa. In wani ya zagi ubanka, in ka rama, shi ya zagi nasa uban, kai ma ka zagi naka uban. Kuma annabi ya ce babban zunubi, idan baka rama ba ya zagi nasa. Kamar yadda idan mutum ya ce ma kafiri, kalmar kafircin ta tafi sai ta same ka mumini, sai ta dawo kan wanda ya ce ma kafiri, shi bai da kariya, sai ta mai da shi kafirin. An gane da kyau? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labarin wani bawan Allah, wannan mai sabo ne, wannan mai ibada. Shi wannan mai ibada sai yana cewa wallahi Allah ba zai ma wani gafara ba, wallahi wani Allah ba zai masa gafara ba, amma magana, amma kaza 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 kaza. Sai Allah ya ce waye yake min shishigi a mulki na? Kai da kake ibadar na ɓata aikinka, shi kuma na masa gafara. Ba a shige ba wa Allah shige shige irin wannan. In kaga wani na aiki mara kyau, ka bi shi da addu'a ta alkhairi. In kaga wani na aiki mai kyau, ka roƙa mar Allah ya zama karɓaɓɓe abin da yake yi. To in shaidan ya taɓa ka, fasta izbillah, ka nemi tsari ga Allah. Innahu huwa samiul alim. Allah tabaraka wa ta'ala mai ji ne masani. Wata rana ko wani bawan Allah da yake yawan tsinewa Iblis, ina yawan tsinewa Iblis. Rannan yana zaune gindin wata katanga, sai katangar za ta faɗi. Sai wani zai ce, bawan Allah, bawan Allah, katangar nan tana motsi, tashi tashi. Sai ya tashi yau, sai katangar ta faɗi. Ai sai mutum ya dafa ƙirjin, sai ya ce, wai malam, na gode, na gode, na gode. Sai ce, waye kai? Sai ce, ni ne Iblis wanda kake tsine a kullum. Kai ne Iblis? Ce, ƙwarai. Tun na tsine ma, Katanga za ta faɗi ta danne ni, kuma ka ce in tashi? Ya ce eh, abin da yasa na ce ka tashi, in katangar ta danne ka aljanna za ka. Ke gora. To ni kuma ba na son ka tafi aljanna, shi yasa na ce Allah ya tsine maka ne. Sai ya ce kai, ya ce ka kuma. To kullum shedan zuwa yake yi ta inda baka tsammani ya shigo maka. To amma Allah yana gani yana ji, da ka nemi tsari Allah zai maka maganinsa. Na.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Allah yana gara wa duniya gaba ɗaya ayoyin Allah wanda ya waje baka sallama wa Allah, ke ma ke sallama wa Allah. Kar ka ganka da ƙuruciya ko da samartaka ko da mulki ko da sarauta ko kana faɗa a ji, wata ran fa za ka faɗa ba za a ji ba. Eh, duk ƙarfinka, wata rana ƙarfin da za ka yi duka, Allahu akbar, sai a kwantar da kai a tada kai. Wata rana in ma alheri ne, hannun da za ka ɗiba ka bayar dama da hagun, wata rana sai dai a yi maka. Wai ma alheri kenan. In kana ganin kai ka isa ka je duk inda ka shiga a duniya, za ka nemi mata a yi maka allura ko ka sha magani kai ta zina, Allahu akbar, ina wata rana babu. Haka ke ma in kina gadara da kina da kyau, kina da ƙuruciya, ke dubu jiran mutum ɗaya, wayo tafiya in te tafiya, wata rana wallahi sai an ganki a ce wannan ku wance ce, wace ita ce, sai wani ya ce Allahu akbar, duniya lokacin ki ya wuce, kai ma lokacin ka ya wuce, mulkin ka na nawa, shekara 4 ne, sai ka zo ka shiga gosulo tare da talakawa, ka gama. Shekara 8 ne, ka gama, ka shiga gosulo kai da talakawa. Da komai yi maka ake yi, yanzu kuma kai za ka yi wa kanka. Da komai ake yi wa matarka, yanzu ita yi wa kanta ko ta ɗauko 'yar aiki ta yi mata. Da kai za ka yi ce a daka a saki, yau babu wannan damar, ta wuce. To shine Allah ke gaya wa duniya, ka yi hattara. In Allah ya ce ka yi kaza, yi ƙoƙari ka yi. In ya ce ka bari, ƙoƙari ka bari. Wa min ayatihi lailu wan naharu, ina daga cikin ayoyin Allah dare da wayewa gari. Allah ka fita bayan gari ko lokacin faduwar rana, ka je bayan gari, ba cikin gari inda fitila take ba, ka ga yadda rana take wani jaja-jaja za ta faɗi, kana kallanta, kana kallanta, duk ɗan mintuna sai ka neme ta ka rasa. Waye sai ya dawo da ita? Idan gari ya waye, in an yi sa'a ma an ɗauki wutar lantarki, tsaya ka kalli kibla a gabas, an kirawo a salatu, za ka ɗan wani abu ɗan tsitsha haka kafin a yi sallar asuba. In ka fito za ka ya ɗan ƙara faɗi sha haka, ‘yan mintuna za ka garin yawan sha can, sai ka ga hasken rana ya fara ɗagowa, ya fara ɗagowa. Kai, ranan nan a hannun wa take? Kana tsammanin tana hannun wata hukuma? Akwai wanda ya isa ta ɗago ta fashe? A da kafin ta faɗi kana iya kallon ta haka, ta zama ka yanayin farin wata. Amma lokacin da ta ɗago, ina, idanka ba zai kalle ta ba. To shi na lakica yana daga ayoyin Allah, ran dare da wayewar gari. Daren nan banda Allah ba wanda ya san abin da yake faruwa cikin dare.
Inda za ka fito ƙarfe 3 dare, ba don azumi ba ne, mutane suna ta hayaniya, ka ji duniya ta yi tsit. A lokacin ana kulle-kulle, a lokacin an kashe wani, an kama wani, an ƙona wani, an yi wane ne kafin gari ya waye. A lokacin wasu halittun Allah su kuma da daddare suke kiwo, su kuma sun fito, gari na kusan wayewa duk sun koma. Kamar da kai ma an gari ya waye, kai ma ka fito, in dare ya yi sai ka koma gida. Wa shamsu, Allah ya halicci rana, ayar Allah ce, wal qamaru, da farin wata. Farin wata yana samun haske daga wajen rana. Kaga ita ranar nan, to ni ina jin mutane yanzu wai, amma na san ba dai a Maka ko a Madina aka samu wannan karatun ba. Na ji wani na cewa wai daga nan zuwa gurin rana mil miliyan kaza. To waye je gano? Ya za ka sani? Ai ba a cikin sama rana take ba, a filin take. Wa shamsu tajri li mustaqarrin laha ko zalika mai taqdirul aziz wal qamar qaddarnahu mai manazila hatta ada kal urjunil qadim. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wala al-laylu sabiqu nahar wa kullun fi falakin yasbahuna. Ba a cewa rana ta kama wata, a'a, a zuwa ɗaya ana ta kaɗe kaɗe ana ihu a gari, Allah Allahu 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 mun tuba, Allahu Allahu Allah, haka ake tuba. Yara suna ta yawo da ganga ana kiɗa cikin dare, ba haka ake ba. Rana ba ta kama wata, wata baya kama rana. Hanyar rana daban, hanyar farin wata daban. Bahaushe ya ce hanyar jirgi daban, hanyar mota ma daban. Rana hanyar ta daban. Wani lokacin in ka tsaya, idan rana za ta faɗi, sai ganta ta yi nan kamar wajen kudu, a arewa maso yamma. Wani lokaci sai ga ta koma a kudu maso arewa. Wani lokaci sai ga farin wata in ya fito sabo, sai ga shi a kansa yana kallon ƙasa. Wani lokaci sai ga ya ina kallon kudu. Wani lokaci sai ga yana kallon arewa. Wani lokaci sai ga yadda yake tsaye kamar ina kallon sama. Allah ne da yake wannan. Wannan duk masu cewa suna wajen hau, sun hau kan wata, sun yi wani kawai ka ce dai to Allahu alam. In sun hau sai sun dawo. Mu dai muna nan ko kuwa? A'a, muna nan. Wanda duk zai hau kan wata ya tafi, in ya je ya dawo ya sami ma ƙasa, kuma in ya je ya dawo ba abin da zai ƙara ba. Allah ke mana sutura. To shine Allah ke cewa la tasjudu lishamsi, kar ku yi sujada, kar ku yi sujada wa rana. Akwai masu, ai kun ga kissar Balkisu cewa nas wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi. Lokacin su Balkisu suna sujada ne ga rana. To duk duniya da yanzu Allah ya nuna kar ku yi sujada ga rana, wala lil qamari, kar ku bauta wa farin wata. Wasjudu lillahi allazi khalaqahunna, ku yi sujada, wasjud waqtarib, kai sujada ga Allah, ka kusanci Allah. Ku yi sujada ga wannan da ya halicce su, in kuntum iyyahu ta'buduna, in shi kuke bautawa. Wannan Allah yana kira mu mu yi ibada, sallah. Kullum ana maimaita mana ka san abin da za ka yi a sallah. Wal musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana gani da ubangijinsa. Wajibi ka nutsu. Da yawa mutane da kayan bacci suke sallah asuba. Haba malam, baka wa Allah ado? Inna Allah ta'ala dayyibun ai qabal illa tayyiban. Wani da kayan da ya jima da su yake sallah, wani da kayan da ya yi gini da caɓi da taɓo da shi yake sallah, wani da kayan da ya yi makanikanci da shi yake sallah. A ku yi ƙoƙari, ke ma da kike gida, ki ajiye zani da mayafi, Rataye wannan kawai na sallah ne. Ko a tamba kika so yar kwari ba mata ado ba, ba komai, in dai tsarkakkiya ce Allah ma yana so. Kina kicin, kina aiki, kina yanka albasa, kina yanka tafarnuwa, kina yanka wani abu mai wari ko mai karni ko mai ɗoyi, kin gama an kira sallah, wanke, sa sabulu ki wanke don za ki tsaya gaban Allah. Wannan kayan mai wari cire, ajiye a gefe, sa wanda za ki tsaya a gaban Allah wanda baya warin kicin. Kai ma sa wanda za ka tsaya gaban. Yanzu za ka je neman aure ka tafi da kayan bacci? A tambaye ka nake yi. Ka je gurin sarkinka, wandonka daban, rigarka daban, hularka daban, takalminka silifa ɗaya baki ɗaya fari da zuwa masallaci ba za ka iya ba. To a kai sujjada ga Allah in shi kake bautawa. Lokacin da ka tsaya za ka yi sallah, ka yi imanin Allah na gabanka, mala'ikan mutuwa yana baya, aljanna tana dama, jahannama tana hagun. Baka san abin da Allah zai da kai ba, ko ya karɓa ko ba lalle ba da ke sallafa Allah ya karɓa. Dan gara ka sani ba wa Allah dole. Ba lalle ba ne kai azumin Allah ya karɓa, sai ya so. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba lalle ba ne kai sadakar Allah ya karɓa, kila baka da niyya mai kyau. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. To mai sujada ga Allah wanda ya halicci rana da farin wata, ya halicci dare da wayewar gari. In akwai wanda zai iya to ya zo ya yi, in ko babu to ka tsaya ga Allah. Na'am.
فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Fa in istakbaru, idan mutanen da ake kira sun yi wa Allah sujjada sai dai su yi wa gumaka. Kasan idan alƙiyama ta tsaya, masu wanda suke kin yi wa Allah sujada, waɗansu wai har wai kokonto suke, a'a wallahi Ubangiji mu ba mu yi ba kaza, a'a. Sai Allah ce to duk ku yi sujada. Duk wanda yake sujada don Allah shi zai wa Allah. Su kuma sai wani ƙashi dogo ya fito a bayansu, sai ya riƙe shi tsab, ba za su iya sunkuyawa ba, ba za su iya ba. Kai sujjada a nan don Allah, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim. Kana mai kaskantar da kai ga Allah, kana mai addu'a Allah ya karɓa. To shine Allah ke cewa fa in istakbaru, idan sun yi girman kai, mai gaba.
فإن استكبروا فالذين
Fallazina inda rabbika, wanda ya girman kan wa Allah sujada, to waɗannan da suke nan ga Ubangijinka, Allah yana da mala'iku ba na duniya ba, a sama akwai waɗanda sun yi ruku'u, akwai waɗanda sun yi sujada, akwai masu tasbihi. Akwai wani masallaci a sama na ce masa Baitul Ma'mur. Manzo Allah ya gan shi a sama daren da ya je mi'raji. Kullum ko kuma kowane lokaci ko kullum mala'ika 70,000 ne yake shiga ya fita. Duk wanda ya fita ba zai dawo ba har tashin alƙiyama. Wala ya'lamu junud rabbika illa hu. Ba wanda ya san rundunar Ubangijinka sai Allah. Duk wanda ya shiga ba zai dawo ba. Haka suke tun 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 ba tun din. Allah ke mana gafara. To Allah ya ce ga sunan yusabbihuna lahu bil layl, suna tsarkake Allah dare da rana, ba sa kosawa wajen ibada. Na'am.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير.
Allah yana kira dai ga waɗanda suke bautar wani Allah ba Allah ba, ko ga waɗanda suke kama wani Allah ba Allah ba. A'a, tsaya wajen Ubangiji ya ishe ka. Wa man yatawakkal ala Allah, Allah ya ishe ka. An ka tsaya gurin Allah, Allah ya ishe ka. Wannan Allah yana ta gaya mana ne ayoyinsa, musallama wa Allah. Mutum ne ya zo yanzu, yanzu wani ne ya zo ya sa mana fitilan nan da azumi ko? Dan gidan marigayi Shehu Azare, Allah ya ji kan mahaifin nasa ya masa gafara. Kaga ya zo ya sa fitila, wani ya zo ya gyara ma kwalbati, wani ya sa ma kwalta, wani ya haƙa maka rijiya, wani ya gyara maka bohol. A'a, kana cewa ka gode, kana cewa ka gode, kana cewa ka gode. To Allah da ya maka dare, ya maka wayewar gari, ya fito maka da rana, ya kawo ma farin wata, shi kuma me ya kamata kai mara? In ka gode ma wanda ya kawo maka sola, ko wanda ya haƙa maka rijiya, ko ya ma tuƙa-tuƙa, ko ya kawo maka ta sola, a'a, ka ce ka gode, to yaya Ubangiji da yake wannan, wace irin godiya shi kuma za ka yi mara? To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wa min ayat, yana daga cikin ayoyin Allah, idan mutum zai hankali ya nutsu, annaka taral arda khashi'atan, zaka ga ƙasa ta mutu ta bushe. Yanzu ana ruwan sama ne yanzu? Ha? Ta ƙasa a bushe take ko? Sai ruwan alwala, ko an yi ɓarin ruwa, ko wani zai sha ruwa, ko wani zai wanke hannu. Fa idza anzalna alaiha al-ma'a tazzat, Allah ya ga ƙasa a bushe, a mace, ta mutu. Ai ƙasar da babu ruwan sama sunanta matacciya. Dawa wadda ba a shuka ba, da gero da masara, ai matacciya ce. In ka tauna masara haka sai ga gari, in ka tauna dawa sai ga gari. Amma idan Allah ya saukar da ruwa daga sama, kunya ta ƙoshi, ka yi haƙa, ka zuba dawa, gero ko masara, an kwana biyu sai ga ta yi ganye kore, ta yi ganye kore, sai kuma ka ta huda ƙasa har koren ya fito. Kana renansa, ruwa na sauka, ruwa na sauka, ruwa na sauka, har ta yi kara, har ta da ƙwayoyi. To shine Allah yake gaya wa duniya, wa min ayatihi, ina daga ayoyin da zaka sallama wa Allah, annaka taral arda khashi'atan fa iza anzalna alaiha ma'a tazzat, da an saukar da ruwa sai ga ƙasa ta kumbura, ta motsa. Innal ladhi ahayaha, tabbas wanda ya raya ƙasar nan bayan ta mutu, ya saukar da ruwa, ta yi kumbura, ta yi laushi, har aka yi shuka, har shuka ta fito, da muhyil mauta, shine wanda zai tada matattu. Ya kashe ka kana cikin ƙasa, ran da ya so zai tashe ka a busa ƙahon alƙiyama. Innahu ala kulli shay'in qadir. Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne bisa dukkan komai. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Na'am.
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟ اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya jan kunne a nan, kowa ya kasa kunne ya ji. In kana in na kirki ne kai, ka ƙara, in baka da mutunci kuma Ya rage naka. Innal ladhina yulhiduna fi ayatina, kaga waɗannan waɗanda suke kutsawa cikin ayoyinmu, suna sukan Alƙur'ani, suna canzawa addinin Musulunci kaza, su yi kaza. Gashi yanzu al'amura duk sun cakuɗe. Yanzu ma ayoyin Alƙur'anin mutane suna musu fassara yadda ransu ya ga dama. Hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasu ma suna cewa duk ƙarya ne. To, ni da ina ganin ya kamata mu samu shugabanci wanda ya ce Annabi aka yi wa ƙarya. A halin a haka sai ka ce, eh, to ai girman Annabi yake karewa. Mala, idan mutum ya ce abu kaza ƙarya ake wa Annabi, to kai da ka san gaskiya ake wa Annabin, sai ka zo ku zauna da shi cikin mutunci, ba zagi za ka yi ba. Shi ya koma gefe yana cewa ƙarya aka yi wa Annabi, yana neman kare mutuncin Manzon Allah. To kai kuma da ka san a'a, gaskiya ne, Annabi ne ya faɗa, to ba zagin wancan za ka yi ba. Gida ɗaya kuka taho, sai ka same shi ku zauna. Wani, eh, na ji ka ce abu kaza ƙarya aka yi wa Annabi. Eh, da me ka dogara? A na dogara da kaza da kaza da kaza da kaza. Ayya, ai ku ba haka ba ne, ai gaskiya ce Annabi ne ya faɗa. To da me ka dogara? Na dogara da kaza da kaza. Tarki ko ba haka ake karatu ba? Ai ba zage-zage ake yi ba. Kowa ya koma gefe kuma ya ɗaura ɗamara ya ce zai zagi wannan malam, zai zagi wannan malam, almajiran wannan su faɗa kan wancan malamin, almajiran wannan su faɗa kan wancan. Ba haka ake ba. Wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu min, in kuna jayayya ku mai da abin ga Allah. Kana dawowa ga Allah da manzon Allah, Allah zai warware ma komai. Allah zai warware maka komai. Ba faɗa ake ba. Wannan ya ce ba zai yi maulidin Annabi ba, kai ka ce za ka yi. Ku zauna da mai maulidin da mai ƙin maulidin, ku tattauna ilimi. Ba da jahilci ake karatu ba, da ilimi ake karatu. Kun manta da an yi ta magana a skan wai zagin Annabi ake yi? Ta wuce. Da a Kano bai wuce masallaci huɗu ba ke gaban duk girman Kano. Eh, bai wuce masallaci huɗu ba. Da an ka zo masallaci ma kai kabaru ture ka za a dinga a cikin masallacin, sai a dinga haka. Akwai wanda kuma za ka je ba kai kabalin ba, shi ma sai a dinga ture ka. Karatu yana yawa yau, kun ta shiga ko ina. To yan uwa musulmi, ba a zagi a wa'azi, ba a bakar magana ko harbin iska ko habaici. A'a, abin da kake faɗa ba naka ba ne, na Allah ne da manzon Allah. Shi kuma manzon Allah da Allah ya aiko shi ba da zagi da bakar magana ya ci duniya ba. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Manzon Allah ce kai kira zuwa ga addinin Ubangiji da wa'azi da hikima. Ka dinga lallashin mutum, kana lallashinsa kar har ya gane cewa Annabi Allah yana ce masa walau kunta mai fazzan galizar kalbi ko lam faddu min haulika. Da ka zama mai zafi, mai fada, mai kaza, sai su fashe su barka. Kowa kafiri, kowa mushriki, kowa kaza, kowa dan wuta, ko a'a, wani ba zai zo ba gobe. Shi da ya zo yake neman sauƙi, ka ƙara tura shi rami. To yanzu me zai yi? Bawan Allah nan da ya kashe mutum 99 ya shiru ya ce kai, na yi ta'adi. Sai tambaya a nuna masa wani malami wanda zai amsa mar fatawa. Aka nuna masa, ya je, ragata malam, ni mai yawan kisan kai ne, na kashe mutum 100 ba ɗaya, ragata malam, zan tuba?
Malamin ya ce, wai wai wai, tab, ina za ka tuba? Shi talaga ta malam, tun da ba tuba kai ne na 100. Sai ya kashe malamin, sai ya gaba. A gaban sai yana tambaya, a ƙara nuna masa wani malami masani. Sai aka ce masa a guri kaza akwai wani babban malami. Sai ya je ya gaida malam. Talaga ta malam, ina da halaye marasa kyau, na kashe mutum 100 amma ba taɓa kama ni ba. Algata malam, zan tuba. Sai ce, wai wai wai, wa zai shiga tsakaninka da Allah? Ai kai gaggawa maza ka tuba, Allah zai gafarta ma, ka wuce, ka wuce gaba. Akwai alƙarya guda biyu, wannan ɗaya garin in Allah ya taimake ka ka shiga, mutanen kirki ne a garin, idan ka yi aiki irin nasu shikenan. Ɗaya na marasa kirki ne, in ka shiga ka yi aiki irin nasu tuba tuba. Sai shi malam, na gode, na gode, na gode, sai tashi tafi. To bambancin mai ilimi da mai ibada, wancan mai ibada ya tambaya, mai ibada ne amma babu ilimi, shi yasa ya ce ba tuba, ya kashe shi. Da ya samu mai ilimi kuma sai ya ce mar akwai tuba, sai bashi. To ya tafi garin, ya je boda iyaka, ga garin mutan kirki, ga na mutanen kawai, sai ya faɗi mutu. Mala'ikun rahama suka ce wajen mai taho, na azaba suka ce ai bai rabu da mu ba. Za su yi jayayya, aka yi ko alƙalin mala'iku ya auna. Da aka auna ina ya fi shiga wannan mutumin, sai aka ga ya fi shiga garin mutanen kirki, bai wuce kafa tururuwa ba. Ya Allah ce na masa gafara, saboda ya taho da niyyar tuba, an karɓi tuba. Kai ƙoƙari ɗan uwa, kai ƙoƙari, Ramadan ya ƙare, abin da ya rage saura kaɗan. Duniya ya zo ɗinsu wallahi kuka suke, azumi zai wuce, alkhairi ya tafi sai baɗi. Ba za a sake samun irin wannan ba a kwanaki 30 ko 31 sai baɗi, sai daren Juma'a, sai Ashura, sai Arfa. Amma samun irin Ramadanu a'a, ba zai yiwu ba. Mu yi ƙoƙari da Allah ‘yan uwa, mai yawaita tuba tsakaninmu da Allah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah al'azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allah ka gafarta mana. To shine Allah ke cewa innal ladhina yuhibbu waɗannan da la yakhafuna alaina, wanda suke neman ɓata musulunci, su ɓata alƙur'ani, su kawo fitina da jayayya. Na yi mana magana jiya akan wani masallaci, akwai wani Abu Amir Arrahibul Hanzali. Lokacin da annabi ya zo Madina, kowa yana murna banda Abu Amir. Yana baƙin cikin zuwan manzan Allah Madina. Ka duba wanda ne ta zo masu da ya ba abin da ya dame shi irin shigowar annabi Madina. Shi wallahi da zan samu wanda zai taimake ni in yi maganin Muhammadu da na yi. Abu Amir ya ga yau in waɗannan sun zo sun musulunta, gobe sai wasu su zo. A sai ga mutane sun bar shi sun koma gurin manzon Allah. An annabi ya sallah da mutane 10 yanzu, in an jima 20 ko 30. Sai kulle annabi a ransa, domin da yana ganin shi ne zai zama ta tsiya a Madina kafin shigowar annabi. To yau ga shi annabi ya yi maganinsa. To sai ya shawara. Shawarar da ya yi, yaya zai yi Ya janye hankali. Wannan na yi a taƙaice ne, in kun je wajen malamai na zaure za su karanta muku. Ya zai ya janye hankalin sahabban Annabi su dawo gurinsa, a samu a haɗu, a samu a haɗu a cutar da manzon Allah. Ana nan sai aka ba shi shawara, idan kana so ka janye hankalin sahabbai, to ka gina masallaci a wani guri gefe, ka ce ka gina ne waɗanda ba su samu sallah da Annabi ba su zo na masallacin su yi sallah. To a nan sai ka dinga cusa musu ra'ayi na ƙin masallacin manzan Allah. Mutane suna ganewa da kyau? Ka gina masallaci ya zama kishiyar masallacin manzan Allah, kuma a dinga haɗa kai da kai, a riƙa haɗa kai da kai, ka zo da ɗan dabinai da ɗan wani abu kana ba waɗanda suka yi sallah a masallacin naka, tunda gurin manzan Allah babu. To za ka dinga jawo hankalin waɗanda suke gurin Annabi su dinga zuwa gurinka saboda ɗan wannan dabinai da ake basu. Kaga daga nan sai ka haɗa tim yadda za a cutar da Annabi da sahabbansa. Shikenan ana wannan, an ce ya je Rum, ya samu sarkin Rum, ya gaya mana zaune lafiya, wani ya zo daga Makka, koro shi ma aka yi, ya zama kaza da kaza da kaza. Ya ce to da me ya rinjaye mutane? Ce da masallaci. Ce ku je ku yi masallaci kuma ga kuɗi ku dinga ba mutane a masallacin don ku janye hankalinsu. Ya zo ya haɗa wannan tim sosai, sai suka je suna gina masallaci. Manzo Allah zai je yaƙin Tabuka, sai suka zo wajen Annabi. Ma wannan muna na ce muku Makka kafirci tsantsa, Madina munafinci tsantsa. Shi munafiki hatsarinsa ya fi kafiri. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu sharrin munafici. Sai suka zo gurin Annabi, ya Rasulullahi, muna gina masallaci saboda larura da kaza da kaza, muna son aje a yi mana addu'a. Yace to yaƙin Tabuka yana gabana, sai na dawo. Zalla je yaƙin Tabuka ya dawo, sallallahu alaihi wa sallama. Da ya dawo ya sauka a bayan garin Madina wani guri zi'awan. Waɗannan munafukai sun gama ginin masallaci, ga masallacin Annabi ana sallah, ga nasu da suke jawo mutane na raba kan al'umma. Shikenan suka zo, ya Rasulullahi, muna maka maraba, mun gama ginin masallaci, muna so za ka je ka buɗe mana, ka yi mana addu'a. Manzala ya ɗauko rigarsa haka zai sa, sai ga mala'ika Jibrilu alaihi salam. Bari ka ji ayar Ƙur'anin da ta rusa wannan masallacin. Wallazina me?
والذين اتخذوا مسجدا
Yasa ba sa yi ne guda biyu? Muje.
والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم
Lakadhibun. Allah ya sauko, sai manzo Allah ga riga zai sa, sai ga mala'ika Jibril alaihi salam ya zo. Ya ce, Rasulullahi, Allah yana gaishe ka. Wallazina takazu masjidan dirara, waɗannan munafukai da suka riki masallaci, masallacin cutarwa, wa kufuran, kuma masallacin kafirci ne a ƙasa tsantsa, wata fariƙan bainal muminina, kuma wannan masallacin da suka gina Masallaci ne na raba kan muminai, ba masallacin haɗa kai ba ne, masallacin raba kan muminai. Wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl, kuma dako ne suna kamfen wa wanda yake yaƙi da Allah da manzon Allah, shugabansu don ya zo su sa shi a gaba, babu shugabancin manzon Allah. Wala ya halifunna in aradna illa al-husna. Mala'ika Jibrili na gaya manzon Allah, ya ce za ka ji suna rantsuwa, wallahi wannan masallaci da muka gina, wallahi mun gina ne saboda marasa lafiya da wanda suka makara da wanda suka yi kaza. Wallahu yashhadu innahum lakazibuna. Allah ya ce ni Allah na san ƙarya suke yi, ba masallaci na ba ne. Jama'a suna ji? Na.
لا تقم فيه أبدا، لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب
المطهرين. Sai Allah ya ce da manzo Allah, la taqum fihi abada, san Muhammad kar ka shiga masallacin kai sallah, ba nawa ba ne. La taqum fihi abadan, har abada Allah ya ce kar ka shiga wannan masallacin, ba masallaci ba ne. Sai Allah ya ce la masjidin usisa ala taqwa, masallacinka wanda aka sa harshashin gininsa wajen tsoron Allah, min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi. Masallacinka na Quba, ina nan masallacin a Madina. Manzo Allah ya ce wanda yayi wanka daga gida yayi alwala ya je wannan masallacin yayi sallah raka'a biyu, Allah zai bashi ladan umra. To shine suka yi masallaci a gefensa, munafikai na Madina. La masjidin usisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, shi yafi kyankyanta kai sallah a cikin sa. Fihi rijalun, akwai mutane na kirki, yuhibbuna an yatadahharu, suna buƙatar tsarki don suna tsarkake jikinsu. Wallahu yuhibbul mutahhirina, Allah yana son masu tsarki. Ga annabi a da riga a hannu zai tashi ya je masallacin munafukai masu raba kan bayin Allah. Ga mala'ika Jibril, ga munafukan sun zo suna jiran amsa gurin annabi, zai je buɗe masallaci. Ta nan za su haɗa kai su yaƙi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
‘Yan uwa, ku ji karatun nan da kyau. Na muku a gurguje, amma ka je gida ka ɗau ƙur'ani translation na English ko na Hausa, za ka yi kallo. Na'am.
أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم
الظالمين. Allah ya ce Muhammadu, afa man assasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa ridwanin, yanzu masallacin da aka sanya harshashin gininsa da kai da sahabbai kuka yi aikin bani bani, kun yi ne don girman Allah, khairun, shi ya fi a yi sallah a ciki, amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin harin, ko ku masallacin da aka sanya harshashin gininsa bisa ga rami mai ribzawa cikin jahannama. Wallahu la yahdi al-qawma zalimina. Allah baya shirye da mutane azzalimai wanda suka gina masallaci ba dan Allah ba. Ana ji da kyau? Allah, duk masallacin da zaka gina, in ka yi dan Allah, Allah ya karɓa. In ka yi dan raba kan mutane, wallahi ba lada. To ku dinga lura da masallatai da muke da su yanzu, sun fi na da yawa. Da unguwa masallaci ɗaya ne, Makaranta biyu ko uku. Daga makaranta ake koyan zuwa masallaci, ba daga masallaci ake koyan zuwa makaranta ba. Mutane suna ganewa? Sai ka je makaranta sannan za ka iya zuwa masallaci. To duk masallacin da aka gina, in dai dan a raba kan mutane ne, to sunansa ɗaya da wancan masallacin na munafukan Madina. Duk masallacin da aka gina don girman Allah da san Annabi Muhammadu, wane ya kawo taro, wane ya kawo sisi, wane ya kawo silai, aka gina shi, to daidai yake da yanayin wancan masallaci da Annabi ya gina, Masjidil Quba na Madina, shigowarsa Madina daga Makka. To Allah ya ƙara gaya wa duniya, me ya ce?
لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم
حكيم. La yazalu bunyanuhum allazi banaw ribatan. Allah yana gaya wa Annabi Muhammad, ga munafukai a zaune suna jiran a buɗe masallaci. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Jibril yana gaya masa wahayin Allah. Ga sahabbai masu imani sun kasa kunne. Allah ya ce la yazalu ko bunyanuhum allazi banaw ribatan, wannan ginin da suka gina ba za su gushe ba suna kokwanto, anya kuwa masallacin nan namu yayi daidai da na manzon Allah? Su kan za su dinga kokwanto a ransu, illa an taqatta qulubuhum, sai zuciyarsu ta yanke. Wallahu la yahdil qawma zalimin. Allah bai shirye da mutane azzalumai masu gina masallaci don su raba kawunan al'umma. Ga masallaci na asali, wani ya je kawai don shedanci, ya gina masallaci don ya ɗauke hankalin mutane gabarin wannan masallacin na al'umma na haɗa kai, shi kuma ya gina masallaci na raba kai. Annabi sai ya kirawo su Maliku ɗan Dashimin, su Wahashi, su wane ne, duk ya kira su, ya ce ku je ku ƙona masallacin. Suka ɗauki abin zarbar dabino busasshe suka kunna wuta. Munafukai sun haɗu a masallacin suna jiran Annabi ya zo ya buɗe masallacin. Sai ga sahabban Annabi da wuta suka ƙona masallacin. Munafukan suka fita suka gudu. Annabi ya ce a dinga zuba mushe da shara da juji a wannan masallacin. Ina nan a Madina kusa da Masjidin Quba. To, yan uwa, barkatai ɗin masallatai da suka yi yawa. Akwai hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana cewa akan maganar alamomin alƙiyama, alamomin alƙiyama, Annabi na cewa sayati alan nasu zamanu, wani zamani zai zo wa mutane, ma ya buƙa min alƙur'ani illa rismahu, ba abin da zai saura a alƙur'ani sai zane, ba a aiki da ƙur'ani. Wala min al-islami illa ismuhu, musuluncin babu sai a baki. Ana ji? Ƙur'anin an daina aiki da ƙur'anin sai a zane, gashi a rubuce a takarda. Musuluncin kuma, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai a baki. Suna karanta ƙur'anin amma wahum abadun nasu minhu, sun fi kowa nesa da ƙur'ani. Masajiduhum amiratun amma wahiya harabun min al-huda. Masallatansu na wannan zamanin kyawawa, mutane a cike, amma Annabi ya ce babu shiriya. Ga masallaci kyakkyawa, ba abin da babu a masallacin da morewa, amma Annabi ya ce rusasshe ne ga barin shiriya. Fuqaha zalika zamanu, Malaman wannan zamanin masu haɗa mutane a wannan masallatai, sharru fuqaha'i, mafi sharrin almajirai, tahta zilli sama'i, ƙarƙashin inuwar sama. Minhum kharajatil fitnatu, daga wajen waɗannan masu raye irin wannan masallatan fitina take fitowa, wa ilaihim ta'udu, kuma gurinsu za ta koma. Manzala ne faɗi wannan, sallallahu alaihi wasallama. A wata ruwaya ta Imamu Dailami, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce annabi ya ce sayati ala nasu zamanu, zamani na zuwa wa mutane, yusalli fil masjidi minhum alfu rajulin, mutum 1000 za su yi sallah a masallaci, au ziyadatun, ko fiye da 1000, la yakunu fihim mu'minun, amma duk masallacin ba mumini sai musulmi, ba mumini. Ya yadda da abin wannan, bai amince da wancan ba. Wannan aya ta dace da san ransa, ya yadda. Waccan aya ta ɓata masa rai, ya ƙita. Shi ne annabi ya ce ga su a masallaci amma ba mumini. Imam Tabarani da Abu Nu'aymin fil Hilya, hadisin dai na Abdullahi dan Umar, ya ce anna Rasulullahi qala, annabi ya ce, manzo Allah ya ce yi wa zinar muwazzinu, mai kiran sallah zai tada sallah, wa tuqimu salata, a tada sallah, wa ma hum bimuminina, wanda suke masallacin ba muminai ba ne. Sun yadda da wancan, sun karyata wancan. Hakim ya ruwaito hadisin Safiyan dan Amash daga Haisama dan Abdullahi dan Amr bin al-As, ya ce annabi ya ce ya ti ala nasu zamanin, zamani zai zuwa mutane ya ji ta fil masajidi, za su haɗu a cikin masallaci, laisa fihim muminin, ba mumini a cikinsu. Masallacin ya zama gurin hira da zagin mutane. Ƙa'idar masallaci kuwa ɗakin Allah ne, kada in za ka yi wani abu daban fita waje. Shi yasa ma aka ce ba a cigiya a masallaci, ba a kasuwanci a masallaci. Kasuwanci halas, cigiya halas. Idan ka zo na cewa jama'a da Allah na yadda wani ba masallaci, ko wani ya gani, sai ka ce kada Allah ya sa ka gani, saboda abin da ya faɗa a masallaci bai dace ba, fita waje. A masallaci a yi kasuwanci, a fita masallacin, fita harabar masallacin, fita can kasuwa, nan ɗakin Allah ne, ba a ciniki a nan. To yan uwa, ga abin da dai annabi ya faɗa, ba mumini. Warawa Abu Shu'aib al-Kharani fi afwaidi min tariqi Fudayl bin Iyad daga Amash, ya ce annabi ya ce ya ti ala nan zamanin, zamani zai zo wa mutane ya hujjuna wa yusalluna wa yasumuna wa ma hum mu'minun. Suna sallah, suna hajji, suna komai, amma annabi ya ce ba su da ba mumini a cikinsu, ba mumini. Duk wannan abin da ya kawo wannan, a'a, ƙin gaskiya da neman raba kan mutane. Mutane suna haɗe waje guda da a wasu ɗaya, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, ka zo ka raba kansu, ka hana musu gaba, kuma da sunan masallaci nasu daban wanda aka samu na asali, kai kuma naka sabo daban. To shine annabi ke cewa ba su da imani. Imamu Ahmad, hadithin Jabir dan Abdullahi, ya ce na ji annabi na cewa innan nasa dakhalu fi dinillahi afwajan wa sayakhrujuna minhu afwajan. Mutane sun shiga addinin musulunci jama'a jama'a. Idza jaa nasrullahi wa ra'aita an-nasa fi dinillahi. To annabi ya ce mutane sun shiga addinin musulunci jama'a jama'a, haka kuma za su dinga fita daga musulunci jama'a jama'a. Wani ya warware ma addini, wani ya warware ma imani. Da imanin ka kawaye gari da imani, kafin yamma ka koma kafiri. Ka kai yammaci da imani, kan gari ya waye ka koma kafiri.
Sai wanda Allah ya raya shi da ilimi da kiyayewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa bayna yaday sa'a fitanan ka qidil lailil muzlimi. Kafin alkiyama akwai fitintunu ga sunan iri-iri kamar yankin duhun dare. A cikinmu ne musulmi fitintunun za su faru. Yusbihu rajul mahadiyan, mutum zai waye gari mai shiryarwa, wa yumsi dallan, ya kai yammaci ya koma mai batarwa. Wa yumsi mahadiyan wa yusbihu dallan, ya kai yammaci yana mai shiryarwa, kafin gari ya waye sun bata da Allah, ya koma mai batarwa. Abin da suke karɓa na duniya, wa inna ma hiya min jahannama, dan abin da ake ba su. Kuma duk inda kaga musulmai suna rigima, wallahi malam, ɗayan biyu: akwai munafikin musulmi, akwai maƙiya addinin musulunci. Suna amfani da munafikin musulmi ta hanyar abin duniya, kuɗi, kuɗi. Yanzu ko wannan hayaniyar da 'yan fina-finai waɗansu daga ciki suke yi, kuna ƙara zagin su ne, kuna ƙara musu farin jini gurin maƙiya Allah. A lokacin da fajira take batsa, kuka zo kuna zaginta, kuna kiran sunanta, a lokacin maƙiya musulunci suke ƙaunarta, sun yi kamu babba. Bari su mata alheri, su ba ta kuɗi, su waye mata ido, su kai ta ma inda bata isa da ita da iyayenta su je ba. Bari su kai ta, bari su nuna mata ma yadda ake batsa da shaidanci na shaidanin na sosai. Rashin sani ne yasa idan wata ta fandare sai a ta kiran sunanta, ana ɓata ta, ana ɓata ta, ana ƙara mata girma gurin maƙiya addini da munafukai. A bata mota ta garari wanda ubanta da uwarta da duk mutanen garinsu ba su da arzikin wannan motar, ba su da arzikin wannan gidan, ba su da arzikin wannan tafiya. A kamfa mata, a bunƙasa ta, in ba a yi sa'a ba a haɗa ta da biri ya dinga kwanciya da ita, ko a aura mata kare. Duka shi kuna gani a kare, kare, a aura mata kare ya zama na mijinta, a sa biri ya dinga kwanciya da ita. Kana ganin ta kamar ba wata kyakkyawa ba, wata bagidajiya, ina amfani ake da ita? Kana ganin masallaci an gawata shi, mutane suna ciki, sun mai da masallacin gurin surutu da zage-zage da yarfe da bakar magana. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ka shirye mu. Kaga ba sunan masallacin da aka faɗa, amma kai in masallacin ka san ka yi shi ne ba don Allah ba, don ka raba kawunan mutane, ba lada. In ka san ka yi masallacinka don ka haɗa kan mutane, ka yi shi don Allah, akwai lada. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Da Annabi ya bar Makka zuwa Madina, akwai wanda suka bi manzon Allah don Allah, akwai wanda suka bi manzon Allah don 'yan matansu. Budurwata ta tafi, bazawarata ta tafi, bari bi ta. Shi ne ake cewa wa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu bi Allah ya mana gafara. Salati goma ga Annabi. Allahumma salli kama sallaita wa rahimta wa barakta. Fatiha, salatul Fatiha. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bakwai. Akwai abokinmu Ladiyo, Allah sarki, yau aka yi addu'a sannan tsamanta shekara ne. Allah ji kan Ladiyo, Allah ya masa gafara, Allah ya sada shi da rahama.
Allah ya girmama ladansa saboda albarka annabi Muhammad. Mu sashi a cikin Fatihatul Kitab. Fatiha. A zannan Kano na da, yanzu kuma makaman gado da masu Aminu Ahmad Mai Turare ina yi wa makarantar nan aike. Allah ya faranta masa, Allah ya ƙara masa lafiya don albarka annabi Muhammad. Allah ya faranta masa, Allah ya jikan magabatansa, Allah ya raya masa zuri'a. A yi masa addu'a. Fatiha. La haula wala quwwata illa billahi bakwai. Allah ke mana gafara. Fatiha ɗaya, Qul huwallahu uku. Iyayenmu da suka rasu, Allah ya gafarta musu, Allah ke rahama kabarinsu, Allah ya sa aljanna makomarsu, Allah ka girmama ladansu don albarkar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fatiha ɗaya, qul huwallahu, kowa ya sa iyayensa a ciki, ni ma iyayena, kakanni, 'ya'yana, 'ya'yan yan uwa da suka rasu, Allah ya gafarta musu, Allah ke rahama kabarinsu. Gobe za mu yi bankwana in Allah yadda. Allah ya maimaita mana. Na ga ana rabon dabino, sai nake tuna ɗan majalisa ta na da.
Sani Ma'aruf Mai Wake.
Sani Ma'aruf Mai Wake. Eh, alherin Allah ya je masa. Ai ya gwada wa makaranta soyayya, ya gwada wa makaranta soyayya. Tafiyarsa Abuja ne kuma sai mana iya mana nisa, amma ya faranta makarantar nan. Allah ya faranta masa don albarka annabi. Jama'a, wannan makaranta na roƙon wallahu galibun ala amrihi. Allah ya ba mu kyakkyawar rinjaye da nasara. Wallahu ghalibun ala amrihi bakwai. Akwai Alhaji Ismaila Mai Omo, akwai Malam Musa Fari, shi ma da ya rasu, Allah ya ji kansu ya musu gafara, Allah ya gafarta musu. Akwai nan Alhaji Garba shugaba ba ji daɗi ba, akwai Aminu, duk ba su ji daɗi ba, Allah ya ba su lafiya, Allah ya faranta musu don albarka annabi. Akwai mutane da yawa a nan makota da Allah ya musu rasuwa, Allah ya ji kansu ya musu gafara, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Akwai Alhaji Malam Sani da Malam Ahmad Muqaddami, akwai Alhaji Audu Turutsutsu da jika mai gawayi nawa, jika na mai gawayi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Baba na sama Malam Keri da duk unguwar gaba ɗayansu, Allah ya ji kansa ya musu gafara, ya sada su da rahama don albarka annabi Muhammad. Fatiha, salatul fatihi. Khalifa Malam Tijjani Ahmad Muqaddami kuma bai ji daɗi ba, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya sa ta zama kafara don albarka annabi Muhammad. Akwai Malam Sani Shu'aibu, shi ma bai ji daɗi ba, shi ma Allah ya ƙara masa lafiya don albarka annabi. Fatiha, salatul fatihi. Mu ƙara addu'a ga wannan ɗan uwa namu, wannan rabin ɗan gidan Shehu Azare marigayi, Allah ya jiƙa mahaifinsa da ya kawo fitilu ya sa mana nan, Allah ya haskaka masa don albarka annabi Muhammadu. Allah ya biya mana buƙata, Allah ya raba mu da duniya lafiya, Allah ya sa mu cikin yantattun bayi, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka raba mu da duniya lafiya, Allah ka sa bayan mu ta kyau, Allah ka sanya mu cikin waɗanda kake wa gafara a wannan wata don albarkar manzon Allah. Bi sirril Fatiha.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا